ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna muna wannan maraice na Lahadi 18 ga a watan huɗu miladiya shekara ta 2021, a yau 6 kenan ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Kamar da kuka sani, muna a nan a cikin tafsirin wannan sura mai albarka ta Suratu Maryam alaihi salam. A karatunmu na jiya mun ji Allah maɗaukakin sarki inda yake faɗar waɗanda suka yi koyi da mutanen kirki, irin annabawan da aka ambata, da irin ni'imar da Allah ya musu da rabon da za su samu. Su kuma wanda suka fanɗare, muka je abubuwan da zai samun su na azaba na wuta. Allah ya ce muna bayan lokaci, bayan wa'ancan annabawan da manzanni da mutanen kirki sun shuɗe, sai aka samu wasu mutane wanda suke tozarta sallah, ba su yin sallah cikin lokacin da ya kamata a yi sallah, ko dai ba su yin ta gaba ɗaya ko kuma suna tozarta ta. To wa'annan Allah ya ce lalle za su shiga wuta wadda ake ce ma gayya. Amma waɗanda suka tuba, suka yi imani, suka aikata aiki na ƙwarai, to lalle Allah yana gafarta musu aikin da suka yi. Sai Allah ci gaba da faɗin wasu siffofi daga cikin siffofin aljanna, da cewa an yi alkawarinta ga bayan Allah na wanda suka yi imani da Allah, duk da cewa ba su ga aljannan ba, amma suka yi imani da cewa wannan aljanna tabbatacciya ce. Muka ji kuma manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin damuwar shi saboda a mala'ika Jibril ya ɗauki tsawon lokaci bai zo ba, kusan kwana 40, lokacin da ya sauka ke tambayar mala'ika Jibril cewa ka jima baka zo ba, wannan abin bai burge mu. Sai yake gaya mashi cewa ai wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Wannan kenan abin da ya faru ko kuma tafsirin da ya gabata a karatunmu na jiya. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 73 inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa idza tutla alaihim ayatuna. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, su wa'incan fanɗararru da kafurai da fanɗararru wanda suka fanɗare ma ayoyin Ubangiji, Allah ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayatuna, ayoyinmu na Alƙur'ani, Bayyinatun, bayyanannu, ga su sun bayyana, ba wanda ya isa ya ƙaryata su. Za mu ga ayoyi daban-daban na Alƙur'ani. Allah maɗaukakin cikin Alƙur'ani yana gaya muna irin ayoyi daban-daban da suke faruwa. Allah shi ne yukawwirul layl ala nahar, kawwirun nahar ala layl. Amma yatasaaluna anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana fi kabad. Duk ire-iren waɗannan ayoyi waɗanda ba sai an zo gobe ba, an je gobe alƙiyama, bayyanannu ne suna gani. Allah Maɗaukakin sarki yana jujjuya dare da rana. Yanzu ya jima kawai za ku gani rana ta faɗi da ikon Allah, dare ya zo, ana nan ana nan, dare yana tafiya yana tafiya har ya ƙare, safiya ta waye, rana ta fito. Haka da irin yadda Allah ya halitta ɗan adam, duka suna ganin wannan ayoyin. Amma duk da haka, ƙalal lazina kafaru, waɗanda suka kafirta sai su ce lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, ayyul fariqaini khairun maqama. Shin waɗanne suka fi? Shin da mu da ku, mu da kuke cewa ku wa wa'azi, shin da mu da ku suwa suka fi wadata, suka fi kuɗi? Suwa gidajensu ya fi kyau? Suwa suka fi zama cikin arziki? Su miƙiyasi ɗinsu, ma'auninsu na nan a duniya shine wanda ya fi kuɗi, wanda ya fi daraja. Shi kuma ba nan ne ma'auni yake ba. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman ku a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Ba kyawun fuska ba, ba kyawun jiki ba, ba tara kuɗi ba, ba zaman wane ko jikan wane ba. Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah Maɗaukakin sarki baya duba zuwa ga jikinku. Kana da babban jiki, kana jiki mai kyau ko mi, ko kai fari ne ko baƙi, ko mai kyau ne ko mummuna, Allah babu gan shi da wannan. Sai dai abin da Allah yake duba, yana duba zuwa ga zuciyarku, wani ne yake da zuciya mai kyau. Inna akramakum indallahi atqakum. To don haka amma su waɗannan kafirai, su ma'auninsu shine waye yake da dukiya, waye mai kuɗi, waye yake da mulki, waye ɗan wani jikan wani. Ba shine ma'auni ba. Dan shi ne lokacin da mushrikai, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran manya-manyan Qurayshawa da su zo su musulunta, suka ce a'a, su ba za su musulunta ba sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kore wa'annan talakawan da suke tare da shi, sannan za su yi imani. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mashi da bayani cikin Alƙur'ani cewa wasbir nafsaka, ka haƙurtantar da kanka da wa'annan bayan Allah nan talakawan nan, allazi ne da una Allah, wa'annan da suke roƙon Allah safe da marece, duk da ganin ba su da kuɗi, su ba kowa ba ne, wajen Allah sun fi wa'ancan daraja. Don haka ba kuɗi ba ne, Allah shine huwa Razzaq. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci aljamba da mutum sai don su bauta min. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ce ban neman wani arziki wajen bayi, kuma ban neman wani ciyarwa wajen su, saboda Allah inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Allah shine mai azzartawa, shine Allah mai ƙarfi na haƙiƙa ne. Mai arziki yana neman wani arziki na burge shi? To don haka Allah shi abin da yake buƙata taqwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Amma su waɗanda ba su fahimci al'amarin duniyar da lahirar ba ma, Sai su ɗauka ma'auni shine kuɗi, ma'auni shine zama babba. Shine Allah ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyina bayyinatun, ga su ƙarara bayyanannu, qala allazina kafaru, sai waɗanda suka kafirta su ce lil ladzina amanu, ga waɗanda suka yi imani, ayyul fariqaini khairun maqama, shin tsakanin mu da ku wani ɓangare yafi muƙami, yafi daraja, wa ahsanu nadiya? Sannan ko a wajen zamanmu, nadi ɗinmu, majalisanmu, a kawo shayi, a kawo abin nan, a kawo rago a yanke, ana ci, ana alfahari, ana nishaɗi, amma ku ba ku da komai. Ya za ku ce muna cewa wai Allah ya aiko ku? Wa kam ahlakna qablahum min qarni, Allah ce da yawa mun ka halaka kafin waɗanda masu wannan maganat. Allah ya ce da yawa muka halaka mutane kafin su. Ina mutanen Annabi Shu'aibu, mi suka ce mashi? Walau la rahtuka la rajamnaka ya Shu'aibu asalawatuka ta Amurka. Duk irin wannan maganganun da aka gasa ma annabawa, ku duba irin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce da suke gaya mashi cewa kai wa ma nara allazina taba'aka illa hum araziluna badiyar ra'ayi, la ilaha illallah. Wai waɗanda suka bi manzo sallallahu alaihi wasallam kaskantattu ne, badiyar ra'ayi, an ƙauye. Abinda suke faɗa mu manzo fa. Don shi ne a ko da yaushe mafi yawa za ka ga waɗanda suke fanɗare ma gaskiya su ne masu arziki, masu mulki. Ku duba irin barafasa da Annabi Musa ya sha da Fir'auna da su Hamana da su Lamaruz, duk masu mulki ne. In ana magana kuɗi, ku duba irin masu kuɗi irin su Ƙaruna, duk Annabi Musa ya fama da su. Inna Ƙaruna kana min qaumin Musa fa baga alaihim. Duk mutanen Annabi Musa ne, amma saboda suna ganin suna da kuɗi, suna da wadata, sai wannan wadata ta zama sanadiyyar fanɗarewa gare su. Don haka arziki wani lokaci musiba ne. Inna auladukum amwalukum fitna, ‘'ya'yanku da dukiyoyinku sai su zama muku fitina, fitina ne. Don haka jama'a suka ce to da mu da ku wa'anni ne suka fi daraja wa ahsanu nadiya? Ko wajen zama mu mu zauna da kafet, ku kuna zama kan tabarmi, sannan ku zo ku ce muna wai Allah aiko ku. Allah ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin, da yawa muka halaka mutane kafin su, irin su Adawa da Samudawa. Aka ce in annabi ya zo, irin Adawa sai su ɗaga hannu, su ɗaga ƙunda haka. Mun san ƙunda ko? Saboda mutane ne masu ƙarfi da girma, Adawa da Samudawa. Su ce wai a ce wai har akwai wani mala'ika da zai yawo da mu, saboda suna ganin suna da babban jiki, suna da ƙarfi. Allah ce sai muka halaka su. Wasu aka halaka su da iska, wasu aka halaka su da ruwa, irin mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Kai kan wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu, ba wanda ya san irin rundunar Ubangijinka sai shi Ubangiji. Allah ce wa'ancan da aka halaka hum ahsanu asasan wa ri'ya, wallahi sun fi su abin nan, sun fi su kaya, kaya na alatu. Jama'a, mun san kaya na alatu ko? Kaya na ƙawa, na ji da faɗi. Sun fi ma waɗannan waɗanda ke kuri na cewa suna da arziki. To waɗancan da Allah ya halaka sun fi waɗannan wari'iyan, sun fi su dukiya. Ƙaruna an halaka shi, Allah ya ce wa makullayyan makulli na sto ɗin dukiyar Ƙaruna, raƙumma ke ɗoka shi, raƙumma ke ɗoka, ba raƙumi ɗaya ba, ke ɗaukan makullayyan da ake rufe inda Ƙaruna ya aje dukiya. To su wa'annan ai ma talakawa ne, nawa suka aje, nawa suke da shi? Su masu kuɗin lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam har suna cewa da mu da ku waye fi kuɗi, da mu da ku waye gidan shi fi kyau. To Allah madaukakin sarki ya ce wa kam ahlakana qablahum min qarnin hum ahsanu asasan wa ri'ya.
Wallahi sun fi su kaya alatu, sun fi su fanaca, furnitures ɗin gidansu ta fi abin nan, sannan sun fi su dukiya, amma duk da haka Allah ya halaka su. Ma'ana hanyar da wa'ance suka bi kuma haka za mu halaka ku. Allah ya sa mu gane. Qul man kana fi dhalalati.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Na'am. Allah madaukake sarki ya ce to kul ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana fi dhalalati, duk wanda ya kasance a cikin bata daga cikin su, in Allah ya so falyamdud lahu Rahman, sai Ubangiji sarki mai rahama sai ya ƙara mashi, ya yi ta ɓanna, a yi ta bashi dogon rai, ya yi ta samun ƙarfi, wani ƙila ko ciwo ba zai yi ba. Shine Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa umli lahum inna kaidi matin. Wallahi ina yi musu dubara, ina yi musu talala ne. Wa umli lahum inna kaidi matin. Haƙiƙa dubara ta Allah ce wallahi mai ƙarfi ce, ba wanda ya isa ya tsallake dubara Allah. In Allah ya shirya maka tarko, zai barka kai ta tsallake abubuwan da zaka tsallake, tarkon nan da ya ɗana maka wallahi kana zuwa zaka fada a ciki. Ta ku gani mutane suna ta ta'addanci, suna ta gasa ma mutane azaba, suna ta sace-sacen dukiyar jama'a, suna ta ɗagawa, suna ta kafirci a doron ƙasa, Allah na ƙyale su. Allah ya ce wa umli lahum, dakaci ne nike musu, amma inna kaidi matin, dubara ta mai ƙarfi ce wallahi. Shine Allah ya ce nan duk wanda ya kasance a cikin bata falyamdud lahu Rahman, Allah zai ƙara mashi hatta idza ma ra'aw ma yu'aduna, hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har lokacin da za su zo su ga abin da aka yi musu alƙawali na cewa me, na cewa duk wanda bai bi Allah Maɗaukakin sarki ba azaba za ta zo mashi a gobe ƙiyama. Immal azab tun a nan duniya, yana yiwa tun a nan duniya ta same shi ita azabat, kamar da aka wa Adawa da Samuda da mutanen Annabi Nuhu da sauransu. Ko kuma Allah ya ƙyale su wa imma sa'atin, ko kuma har su mutu alƙiyama ta tashi, in an ka zo farfajiya alƙiyama tun nan za su ɗanɗana ku da su. Don haka jama'a ba abin gaugawa ba ne don kaga mutum yana saɓa ma Allah, yana fanɗara, yana kafirci, kaga ya mutu, kana gani kamar ya mutu lami lafiya, Allah yana da hikimar da ya yi, ba wai Allah ya ƙyale shi ba ne. Shi ne na Allah ke cewa immal azabu, ko Allah ya fara ɗanɗana mishi azaba tun a nan duniya, wa imma sa'a, ko Allah ya bar shi har shi mutu lafiya lau, ka ga kamar ya mutu, a yi mashi azama ninkin ba ninkin har alƙiyama ta zo. To idan alƙiyama ta zo, Allah ce fa sayalamuna, su wa'ancan wa'anda suke cewa mun fi wa'annan wanda suke neman ilimi suke bin shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam, to wa'ancan za su san man huwa sharru makanan, wani ne zai zama mafi munin wuri. Ba su suna alfahari a nan duniya ba, to gobe alƙiyama, ma'auni gobe alƙiyama ne, za su ga man huwa sharru makanan, wani ne ya fi zama munin wuri, wa adhafu junda, sannan wani ne yake bai da runduna, rundunar shi take da rauni. Mun san dai Allah madaukakin sarki ya ce wa inna jundana humul ghalibun, haƙiƙa rundunar mu ita ce za ta rinjaya. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ina wa ya da Allah. Don haka Allah ya maida musu magana ne irin wadda suke wa sahabban annabawa, ta gasa musu magana ta nuna su ba kowa ba ne. To shine Allah ya ce Ka ce musu duk wanda ya yi zaman shi cikin bata, Allah na iya ƙyale shi mishi talala. Amma duk lokacin da Allah ya so ya kama shi, to ko dai ya kama shi tun nan duniya ko kuma ya ƙara mishi talala sai gobe alƙiyama. To a nan alƙiyama zai san man huwa sharrun makanan wa adhafu junda. Zai san su da suke ma'aunin su, su ce gida, su ce wajen zama majalisa, za su ga wanda zai fi ko wa'ancan da suke zargi ko su. In suna alfahari da sojoji suke da su da 'yan sanda suna dukan mutane, to gobe alkiyama za su ga da abin nan nasu da rundunarsu da tamu wace tafi. Ai kai ba sai an baka ansa ba. Allah ya sa mu gani. Afara aita allazi kafara bi ayatina. Okay. Wa yazidullahu allazina hatadaw.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa yazidullahu allazina hatadaw huda, wa'anda suke nemi shari'a, wa'anda suka shari'a, sai Allah ya ƙara musu shari'a. Wannan yana cikin ayoyi na Alƙur'ani da hujjoji waɗanda malamai suka ƙara tabbatar da cewa al'imanu yanqus wa yazid. Imani yana ƙaruwa da kyakkyawan aiki, yana raguwa da mummunan aiki. To shine Allah ya ce wazidullahu allazina hatadaw huda. Allah yana ƙara ma wanda suka shirya shirya. Wal baqiyatu salihatu, ƙarshe na ƙwarai, albaqiyatu salihat, wasu malamai sun tafi da cewa shine qawlu la ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi, su ne ake ce mabaqiyatu salihat. Amma dai generally baqiyatu salihat duk shine kyakkyawan aiki da azkar. Allah ya ce khairun inda rabbika thawaban, shi ya fi lada wajen Ubangijinka, wa khairun maradda, sannan kuma shi ne ya fi abin nan kyakkyawan ƙarshe. Maraddan shi ne aƙiba, kyakkyawan ƙarshe. Na'am.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Masha Allah. Allah Maɗaukakin sarki sai ya kawo mana ƙissar wani wanda ke bin a wani a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sahabbai, wannan bi ne bashi, ya ce ba zai, yana neman ya ranta mashi bashi, ya ce ba zai ranta mashi ba wai sai ya kafirce ma manzo sallallahu alaihi wasallam. Kusan wai su kafirai tun ba yanzu aka fara ba, tun lokacin da duk yadda kafirai za su yi su ga allazina sudduna an sabilillah domin su kange daga hanyar Allah za su yi. Yanzu jama'a, duk wani abu ko a wannan zamani, duk wani abu wanda zai zama contrary to Islam, ya zama abin da kishiyar abin da musulunci ne ke kira, in dai za ka yi shi to za a taimaka maka. Ku duba lokacin da aka ƙaddamar da shari'a musulunci, wata da ta zo ta yi zina, aka zo aka yi alƙali ya zartar da hukuncin kisa a kanta saboda ta taɓa aure. Irin yadda duk duniya ɗin nan ƙasashe na kafurai, irin yadda aka taso kai har ɗaukar ta aka yi aka kai ta ƙasar Turai, aka zo aka yanka mata albashi, wai kawai saboda adawa da musulunci. Ka duba irin waɗannan abubuwa, irin rashin lafiyoyi da muke musulmi suke ciki da minane da talauci, ba ƙoƙarin a taimaka musu. Amma duk wani abu wanda ya shafi na Waton wanda yake zama against Islam, za ka ga ana taimaka musu. Abubuwa misalai ga sunan da dama, ba sai mun shiga cikinsu ba. To su wa'annan kwaikwayo ne suke yi da kakanninsu masu ƙiyayya da musulunci. To Allah ya gama da kakanninsu, ko su wa'annan Allah zai yi maganinsu. Don haka adawa da musulunci, wai mutum ya ce zai ɗauki abin nan ko zai ƙiyayya da wanda suke riƙe da musulunci, wallahi ba zai iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisul qudusi, man ada li waziran waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yake ƙiyayya da maƙiyina, to wallahi ina mai yekuwa, ina mai sanarwa da ni ne yake faɗa, shi shirya. Wa zai iya faɗa da Allah? Da ni ne yake yaƙi, Allah ya ce, wallahi ba zai iya ba. Ba wanda ya isa shi iya yaƙi da Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. To don haka shi wanga ce ba zai bashi bashin ba sai in ya kafirce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace ina ko duniya kake bani, in kana ma da ita, wala ba zan kafirce ba. Shine na Allah ya kawo mana kisa ce, afara aital ladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Shin kaga wannan da ya kafirce ma ayoyinmu yake cewa wai wallahi za a bashi abin nan malan dukiya wa waladan da ya attala al-ghaiba, shin ya yi ninkayen gaibi ne, amittakhadha inda rahmani ahada, ko ya ɗauko alƙawali ne wajen Allah, yana da gaibi, ko kuma Allah ya mishi alƙawali? Ƙarya ne yake. Kalla, Allah ya ce a'a fa, al'amari da yake sanaktubu ma yaqulu, duk abin da suke faɗa za mu rubuta shi. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, sannan za mu buɗe mashi azaba, za mu tsawaita musu azaba tsawaitawa. Wa narisuhu ma yaqulu, sannan abubuwan da yake faɗa, maganganun da yake faɗa, Allah ya ce za mu gadan mashi da su. Gobe alƙiyama za a zo da maganan nan da yake faɗa. Wai atina farda, kuma zai zo mana shi kaɗai. In yana alfaharin yare yake da shi da dukiya, in ka zo gobe alƙiyama kamar da ka zo duniya haka za ka zo. Kai za ka zo a fagen tashin alƙiyama, aka ce mutane ko kaciya ba za su zo da ita ba. Shine sai da tana Aisha take tambayan manzo sallallahu alaihi wasallam cewa mutane za a tada su ko kaciya ba su. Ta ce ya Rasulullah, maza na kallon mata, mata na kallon. Annabi ya ce kai canki ya Aisha, a ranan nan wallahi tashin hankalin nan ya wuce wani shi kalli al'aurar wani. Shine Allah ce wa ya atina farda, za kowa zo shi kadai. Na'am.
واتخذوا من دون الله آلهة، من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم عزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Allah madaukakin sarki ya ce wattakhazu, sai suka riƙi min dunillahi kuma bayan Allah alihatan abin bauta, liyakunu lahum izza, wai dan su kasance suna su zama masu girma gare su domin su ɗaukaka su. Ina wanda suke bautar wani ubangiji domin su samu ko tawassuli, kamar da suke cewa can a cikin wata aya, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. To don ya kasance wai suna da wani izza. Yanzu irin masu tsafi, masu bin bokaye, ana ba su sharuɗa su yi wata bauta da gumaka su fanɗare mutum ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna, sai ya tafi yana bautar shaiɗan, a ce mashi ga abin da yake yi. Dan me ake ce mabauta? Shine kayi a ce shaiɗan aljanna ya ce kayi kaza kayi.
Ko ya ce ba kada kai sallar la'asar ko kada kai sallar asuba, ai bauta ne. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana da ka saukar da aya ta cewa wa'yancan suna bautar gumaka, sai suka ce ba bautar su suke ba, suna bautar shugabanninsu. Sai Annabi sai suka ce ya Rasulullah, ba bautar su muke ba ya Muhammad. Annabi ya ce ashe ba su hana ku abu ku hannu, ba su horon ku da abu ku aikata? Ce suna. Ya ce to ai wannan ita ce bautar. Dama me ake ce ma bauta? Yi na yi, bari na bari. To don haka waɗannan duk wani wanda kake jin yana bin bokaye, to tabbata wallahi yana shirka. Da wahala mutum ya yi tsafi, shaiɗanun aljannun nan da ake bashi na bokaye a ce shi kaza, da wahala ba su ce mashi ka yi wani abu ba wanda Allah haramta shi. Kada ka yi sallar la'asar, ko kada ka taimaka ma iyayenka. Yanzu ku duba irin fanɗarewa uwan mutum da ta haife shi, ta yi tarbiyyar shi, wadda ta fi kowa haƙƙi a kan shi duniya, sai shaiɗannun aljannu su sa mai sharaɗin yana son wani abu cewa ba banda taimaka mata. La ilaha illallah. To jama'a, duniya mutum kowa ka taimaka ma, in baka taimaka ma uwarka ba aikin banza. Sai a ce za ka samu kuɗi kam, za ka yi kuɗi ko ƙaƙa ko ina sai an ji ka, amma banda taimaka ma mahaifiyarka. Ai duk kuɗin da za ka yi a ce banda taimaka ma mahaifiyarka, Allah kada shi ba musu. Kuɗin banza ne, kuɗin tsiya. To akwai waɗanda ake suke zuwa wajen bokaye don neman arziki, wai ba wajen Allah ba, a ba su wannan sharaɗi. To shine Allah ya ce nan suna bautar wani Allah don su kasance suna da wani girma. Ina girma? Wallahi girma wajen Allah yake, mulki wajen Allah yake. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Ba mai ba da girma, ba mai ba da kuɗi, ba mai ba da arziki, ba mai ba da mulki wallahi sai Allah. Duk wanda ya yi zaton haka ya yi shirka ga Allah. Inil hukumu illa lillah, hukunci ga Allah yake ba ga wani ba. Kalla Allah ya ce yadda al'amari yake, sayakfuruna bi ibadatihim. Wa'annan gumakan da aljannun da suke wa bauta da bokaye da suke wa bauta, a ranar alkiyama za su kafirce musu akan ibada da suke musu, cewa wallahi mu ba abin nan ba mu kuke bauta ba. Allah ya gaya mana al-akhillahu ba'dhum li ba'din yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Waɗanda suke abutaka da juna, in dai ba abutaka ce ta Allah da Annabi ba, ba abutaka ce ta musulunci ba, ta al'amarin da'awa, ranar alkiyama za su zo suna la'antar juna, kai ka ɓatar da ni, kai ka ɓatar da ni. Shedan ma kan shi ranar alkiyama zai zo ya ce, ah, ni kada ku zarge ni, illa da autuku fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bi musrikhu ma antum bi musrikhiya. Shedan da kanshi zai zo ranar alkiyama ana ta zagin shedan, gashi ana gani, ce kai ka batar da mu, ba don ka ba da kaza kaza, da yanzu ba mu cikin wannan hasara, ba mu cikin wannan azaba. Sai ce wallahi ka ku zarge ni, na kira ku kun zo, missa da na kira ku ni ce kada ku yi sallah kun ka ƙi, missa da ni ce ku sha giya kuka sha, missa da ni ce ku yi caca kuka yi caca, ba ku da hankali? To don haka ranar alkiyama sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda, sai su zamo makiya a kansu, sai su kama tala'antar juna. Allah madaukakin sarki ya ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza. Shin baka ga irin yadda muka aika ma kafirai shedannu ba, suna ƙara i'iza su, suna ƙara ƙarfafa su, suna ganin kamar su suke abin nan? Wallahi dukka waton kiyon ragon layi ne Allah ke musu, talala ne Allah ke musu. Suna ganin shaidanu suna musu abin nan, su kashe wanda suke so in sun fito siyasa. Wani ya zo suna ganin zai buge su a zaɓe, a yi mashi tsafi ya mutu. Ko wani ya zo yana kuɗi, ya taso da kuɗi, kana yana ƙiyayya da shi, ya yi mashi tsafi ya mutu, domin kawai shi baya son a ce ga wani mai kuɗi a unguwarsu ko a garinsu in ba shi ba. To duk shaidannu ne ta uzum azza.
Allah ce ya Rasulullah, fala ta'jal alaihim, kada kai gaugawa, kada ka damu kana son Allah shi halaka su yanzu yanzu. Allah ya ce inna ma na'uddu lahum adda, abinda muke musu muna musu tattali ne, azaba ce muke can. Inna rabbaka labil mirsad, wallahi azaba su tana nan, don haka ka ban ma gaugawa. Kamar Annabi Lutu ne lokacin da aka ce za a halaka mutanen shi a lokacin asuba, lokacin da mala'iku suka zo da daddare aka ce sai asuba za a halaka su. Sai shi Annabi Lutu yana ganin ai ya ma yi nisa a halaka su yanzu, dan shi ya riga ya gaji da su. Sai suka ce, Allah ce mai alasa subhu bi qarib, ai asuba ba ta yi nisa ba. Ai ga mai abin nan zuwa lahira aka ce ga mai ƙararren kwana kusa take. To don haka duk yadda ka gani mutum ya yi fanɗara yana ta tsafi ya zama gagara ba ɗau dan ba shi ɗan lokaci, wallahi lokacin shi na nan tafi. Shine Allah ya ce fala ta'jal alaihim inna ma na'uddu lahum adda, muna nan muna shirya musu, muna musu tattali. Duk lokacin da Allah ya so kama su zai kama su. Yawma nahshurul muttaqina.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Na'am, yayi. Allah ya ce lokacin nan da za a aka yi musu tattali shine yawma nahshurul muttaqina, lokacin da za mu tara waɗanda suka yi takawa suka bi Allah sau da ƙafa, ila rahmani, zuwa ga sarki mai rahama, wafdan, jama'a jama'a. Allahu akbar. Jama'a jama'a ga suna an taru, waɗannan jama'a masu sadaka a raka su su je aljanna, waɗannan jama'a kaza a raka su su je aljanna. Kai kan jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya. Kaga nan za a raka su tare da rakiyar mala'iku. Ya ake musu? Su ana gaba suna be, amma su mujrimai fa Allah ce wa nasuqul mujrimina, su kuma mujrimai waɗanda sun kai fanɗara, su kuma za a kora su, za a gargada su, za a sa su gaba ana kora sai wuta. Allah ce wani suqul mujrimina, za a gargada mujrimai ila jahannama, zuwa wutar jahannama, wirdan, ana zuwa za a jefa su, za su tuzga ma wuta aljanna, wutar jahannama. An ce cikin bambancin 'yan aljanna da 'yan wuta, su 'yan aljanna tun suna nesa za a buɗe aljanna, ƙamshi da ni'ima ta aljanna za ta tarbe su. Amma 'yan wuta ba a ma buɗe wutar sai sun zo bakin gate ɗin wuta sai a buɗe, nan take sai zafin wuta ya buge su su some, a ɗauke su a jefa cikin wuta, shine wardan, tuzga su a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Ya Allah ka tsare mu da azabar wuta. Ya Allah ka tsare mu da azabar wuta. Ya Allah ka tsare mu da azabar wuta. Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata, ba su iya mallakar shafa'a, ceto, illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wanda ya riƙe alƙawari wajen Allah na cewa ya bi Allah sau da ƙafa, shi kan wannan Allah zai cece shi, bai ma shiga wuta. Fatar Allah ya sa muna cikin waɗanda suke cikin ceton manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon bin manzo sallallahu alaihi wasallam da bin wannan addini nashi. Ina ganin nan za mu dakata saboda wannan bayanin da za mu shiga yana buƙatar bayani ƙwarai, kuma lokacin mu yayi da cewa mun samu ɗan jinkiri wajen farawa. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata ya gafarta muna, sai kuma gobe in Allah ya ja kwanan mu da iko insha Allah. Ina ganin akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah. Wa alaikum salam tullah. Sai ya me? Eh. Eh. Sai ya samu eh. Mai azumi ya yi mafarki a Mafarki irin wanda na abin yana saduwa da abin nan mace, aka ce sai ya ce sai ya tashi kuma ya sami mani ya fito mashi. Ya azumin shi yake? Azumin shi yana nan. Kawai zai tashi ya yi wanka ya ci gaba da ibadar shi. Azumin shi na nan. Inda azumin shi yake kare, idan ya kare ya zama ya lalace, shine fitan maniyi da rana. Ƙila ya jawo abin da zai jawo sha'awar shi. Mun gane ko? Har mani ya fito mashi, shi ka wannan azumin shi ya kare. Amma in mafarki ne, ba komai da mafarki, wanka kawai zai iya ci gaba da ibadar shi. Allah ya samu dace. Akwai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين.